Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar Danƙo kashi na uku. Masu saurare, ina faɗa muku ba ma fa a fara komai ba. Don ko shimfiɗar labarin ba mu kammala ba balle shiga cikinsa. Littafin Furar Danƙo labari ne da ya zo muku da nashi salon na musamman. Babban abin da ke addabar al'ummarmu a wannan lokaci a cikin gidajenmu da ma wajen gidajenmu da rayuwar 'ya'yanmu mata da maza da ma na gidan aure duk ya taɓo fiye da inda kuke zato. Ga yawan Christmas a matsayin direban Lulu Kamshi, yarinya 'yar kwalisa mai tsananin wayewar rayuwa, 'yar gata kuma 'yar hamshakan masu kuɗi. Uncle Smart matashin saurayi ɗan talakawa da ke cikin jarabawar rayuwa kala-kala, ya taso cikin gida mai yawan zuri'a da kowa kansa ya sani. Shin ta ina muke tunanin labarin waɗannan mutane biyu zai kamanceceniya da juna? Menene abin da Lulu Kamshi ke ɓoyewa na rayuwarta? Menene ke faruwa a rayuwar Aliyu Haidar, Uncle Smart, da ke taɗe rayuwarsa daga ci gabansa? Ba ku ba, hatta da ni kaina. Ina son sani, don haka ku garzayo domin kasancewa da mu a cikin wannan labarin. Shiru kawai yana kallon takarda da kiɗin motar da sakatariyar tasa ta kawo masa na tsawon lokaci. Kafin ya furzo da huci mai kauri, ya tashi zaune sosai daga kwanciyar da ya a kujerar ofis ɗin nasa. Wayarsa mai kyau da ɗaukar ido ya ɗauka, har ya dalin lambar da aka yi sabin da yaya Ismail, sai kuma ya katse yana ɗan girgiza kansa, dan ya san halinsa. Wani lokacin ba gane abubuwa yake ba, birkitaccen mutum ne. Wata namba ya sake lalubowa ya dalin, ringin biyu aka ɗauka. Uncle you, good afternoon. Aka faɗa daga can, muryarsa a sauƙaƙe ya amsa da afternoon jiya. How are you? I'm good, uncle. Haka ake so. Lulu ta dawo ne? Yes uncle, tun ma ɗazun. Sai dai tana ta masifa wai Uncle Smart ya bar ta a airport. Amma Din ya ce ta masa ihu ne a gaban mutane kuma bai mata komai ba. Ka dai santa. Yanzu kuma daɗi ya goya da bayanta wai za ta wulaƙanta shi ta kore sa. Uncle Allah ni bana so su masa haka. Shi din mutum ne natsatse. Wani ɗan murmushin takaici da gyaɗa kansa kamar yana a gabansa. Kar ka damu son. Ba zan bari su aikata hakan ba, insha Allah kuma zai dawo aikinsa. Sosai yaron ya shiga ihu murna daga can, shi kuma ya katsewar yana mai jin takaicin hali irin na ɗan uwansa. Yanda yake tiredin rayuwar Muwaddat na ɓata masa rai. A rayuwa ko ɗa namiji ne ba za ka ce komai ya nema sai ya samu ba, duk arzikinka da matsayinka. Balle mace da wata ran aure za ta yi ta koma ƙarƙashin ikon wani. Wannan da ba lallai shi ya iya ɗaukar waɗannan ɗabi'un nata marasa kyau ba. Da wannan ɓacin ran ya bar ofis ranar. Kai tsaye gidansa ya nufa da ke anguwar ta Hotoro GRA shi ma, sai dai ba street ɗinsu ɗaya da gidan yayan nasa ba. Da gudu kyawawan yaransa guda uku masu kama da shi suka zo tarbarsa. Murmushi ya cike da jin daɗi, gaba ɗaya ya haɗa su ya rungume a jikinsa bayan sun gaida shi. Yana ƙoƙarin miƙiya da ƙaramin din da suka je ɗaukar Lulu airport mai wayan tsiya a hannunsa. Idonsa ya sauka akan matarsa. Kyakkyawar mace, ‘yar dama-dama. Murmushi ya sakar mata kamar yadda take masa ita ma. Ya miƙa mata hannu alamar ta zo ita ma. A hankali ta ƙaraso ta shige jikinsa. Rungume ya ce da sumbatar goshinta kamar yadda ya saba. Ko a jikin yaran dan sun saba ganin hakan ga iyayensu. Ba sa aikata wani abu da zai lalata musu tarbiyyar yara, amma su tarbi juna yayin da wani ɗan nesa da gida ko na yini guda ne. Su nuna ma yaransa hakan ba komai ba ne face ƙauna. Kuma ya halatta miji ya ma matarsa. Idan sun ga hakan ko a wani waje ba haramun ba ne ba. Shi yasa su ma yaran suke kallon hakan a normal ne. Da ƙyar samu ya gudar ma din da ke bashi labarin faɗan Aunty Lulu a airport. Bayan ya wanka, falon ya dawo ya zauna cikin su yana shan fruit salad. Matarsa Salaha da kowa ke kira da anti a family ɗin, ta kalle sa cikin damuwa da sauƙaƙa harshe. Abul Mahasin, kamar kana cikin damuwa, wani abin ya sake faruwa ne a ofis ɗin? Ƙaramin tsaki ya ja da ɗan girgiza kansa kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya numfasa. Muwaddat, halin yarinyar nan na ci min rai matuƙa sweetheart. Kullum maimakon abubuwan su dinga sauƙi tana hankali, amma sake jagulewa yake. Abin da ya fi ɓatar rai yaya, shi sam nunawa yake kamar ma komai yana tafiya daidai ne a rayuwar yarinyar. Safiya, ina tsoron Ubangiji ya tuhume mu akan amanar da baiwar Allah na ta tafi ta bar mana fa. Tabbas haka ne, to amma ya za ka yi tunda ya yana sama da kai ne. Ita kuma ɗabi'un sun riga sun shige ta, tankwara ta abu ne mafi wahala, duk da ma kana iya bakin ƙoƙarinka tun bata kai haka ba, amma babu abin da ya canza. A wannan karam ina so ya canza ko ta ƙarfi Salaha.
Don gaskiya na gaji da gani, ba na son yarinyar nan ta kuma fi haka gagara. Tankwarawar ta ƙarfi kam akwai damuwa, dan shi ice tun yana ɗanye ake tankwara sa, idan ya bushe aka ce za a yi zai iya karewa. Sai dai ni ina da shawara. A yanda Din ya bani labarin abin da ya faru tsakaninta da direban nan nasa, za su ce za su kore sa ne. Ina ga kar ka bari hakan ta faru. In ma da dama ya zama direban nata ita kaɗai, dan shi na ga ba mutum ne mai wasa ba, ba kuma zai ɗauki halinta ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sai kuma ya furta, na gode maki dan tunaninmu ya zo ɗaya, sai dai magana ta gaskiya ban ma san yadda zan tunkari yaron ba. Ke dai kin san a inda na same su ai. Aikin nan kuma yana yin sa ne saboda tsare mutuncinsa, ba wai irin sauran drivers na da ba ne da take takawa yadda take so. Sannan Aliyu yana da zuciya fiye da yadda kike tsammani da hasashe. Bar ganin sa haka shiru-shiru baya son magana. Duk ɗan halak dole ya kasance mai kishin kansa Abdul Mahasin. Abul Mahasin. Sannan kuma wannan ita ce cikar kamalar duk wani ɗan adam na ƙwarai. Kar ka ƙasƙantar da kanka ga kowa ga komai saboda talauci. Ka kasance mai tsaftatacciyar zuciya a baɗini da zahiri, ka kuma zama jarumi a neman na kanka ko da duk jama'a na kallon hakan da faɗuwa. Ni na san baka kawo sa yi wannan aikin da ƙasƙanci ba, sai don wani dalilin ka da kuma kare mutuncinsa daga taɓarɓarewar abubuwan da ba a san mafari ba a rayuwarsa. Kamar yadda kuka samu mahaifinsa a farko kai da Ahmad, yanzu ma ku sake samun sa insha Allahu zai dawo ya ci gaba har Allah shi ma ya kawo masa iyakar komai na jarabawarsa. Shikenan insha Allahu zan gwada na gani. Ita kuma zuwa anjima zan je gidan na same ta. Hakan yayi, amma please smile. Ta faɗa tana kwatantawa da hannunta akan baki. Hararta yana sakin murmushin. Washe gari ma bai yi yunƙurin zuwa aiki ba, sai ma tunanin neman wata mafitar da ya tashi da shi, kamar yadda ya saba. Bayan dawowa sallar asbahi ya shiga sashen mahaifinsu domin gaishe sa, duk da tare suka fita masallaci suka kuma dawo. Kyakkyawan dattijon mutum mai cike da tarin nutsuwa, daga gashin kansa har zuwa na gemu fari ne fat, duk da tsufansa ya bayyana a kallo guda zaka tabbatar da zamanin ƙuruciya an sha kyau. Duk da ya ɗan ɗago ya dube su a lokacin da yake shigowa, bai ajiye littafin da ke a hannunsa ba, sai ma ɗan turɓine fuska da ya sake yi. Tsawon mintuna 3 bai da alamar kulasa har sai da wasu samari biyu suka shigo. Abin mamaki sai ga murmushi ya mamaye fuskar tashi. Ya ajiye littafin cike da kulawa idonsa akan samarin da ke gaishe sa. Bayan sun ma Uncle Smart kallo ɗaya a gatsine sun ɗauke kai. Oho, bai ma san su ne ba, dan ba su isa masa a ido cikin ido ba. Abba barka da safiya, suka faɗa kusan a tare. Cike da kulawa yake jinjina masa kansa, ya amsa da har an shirya fita kasuwar 'yan albarka. I Abba, suka bashi amsa suna miƙewa. Albarka ya shiga saka masu, su ko suka dinga amsa sau ɗaya ma ba su sake ba. Har za su fice ya dakatar da su cikin 'yar damuwa yake kallon su. Nabil, yau kam da ban takura ku ba, da kun ba ma iyayenku kuɗin cefane. Na tashi ban da ko naira a jikina, gashi kuma babu hanyar samuwar su garan a yau. A tabbana duk wanda aka kira da Nabil ɗin ke dubansa. Bakinsa a sama ya ce, Abba, ka fa san abubuwan sai a hankali. Kuɗin cefanen gidan nan in ba kai ba kuma wa zai iya? Sannan jiya fa sai da ka sa na baka 2,000. Ni ma ai sai da na bashi 1,000. Ɗayan ya amshe da sauri shi ma rai ɓaci. Dan murmushi Abban yayi yayin da Uncle Smart ke jin wani irin raɗaɗin zantukan su ga mahaifinsu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Mahaifinsu jarumin uba ne da ya tsaya a kansu da kare ƙarfinsa wajen gina rayuwarsu. Amma yau sun zama wani abu kowa na jin ƙyashin taimaka masa. 500 500 suka ajiye masa saɓanin abin da ya tambaya, suka fice rai ɓace. Gaba ɗaya sai ya ji jikinsa ya ƙara sanyi. Cikin ƙarfin hali ya fara gaida Abba da ke sake ƙoƙarin ɗaukar littafinsa bayan ya kwashe 1,000 da suka ajiye masa. Maimakon amsa masa gaisuwar a zafafe ya ce, shi ma wannan aikin sun kore ka? Kasa amsawa ya ƙara ƙasa da kansa, zuciyarsa na ƙuna. Ba akan ƙaddararsa ba, ba kuma akan abin da mahaifansa ke tuhumarsa ba, sai akan damuwa da halin da mahaifin nasu ke ciki. Wai halan, ba da Ali nake magana ba, ya faɗa cikin fusata. Ka yi haƙuri Abba, dama me kake son faɗa min? To wallahi barka ji, a wannan karan ba zan ɗauka iskancin ka ba, bari ma na faɗa maka gaskiya. In har maganar banzar ka ce da ka saba, to a wannan karan ka shirya ban min gida, don ba zan iya ci gaba da wahala da kai ba bayan wadda ne kana yaro, na ciyar da kai abinci, na tufatar da kai sutura, na saka ka a makarantar Islamiyya da ta boko har matakin digiri na biyu, sannan na ci gaba da wahala da kai.
Ga ƙanan na bayan baya sun tsaya da ƙafafunsu har da masu aure, amma kai ban daina ci da kai ba abinci. Wannan wace irin rayuwa ce? To ba asiri ba. A wannan karon ko kukar bulkiya aka sauke a kanka ba zan ɗauka ba. Na gaji da shashancinka. Tashi ka fice min daga nan. Na baka zuwa dare, wallahi ka tsara mai yiwuwa sakarai kawai ci ma zaune. Idanunsa da suka kaɗa suka yi jazir, ya ɗago kaɗan ya dube sa. Ka yi haƙuri Abba, Allah ya huci zuciyarka, don Allah ka gafarce ni. Banza ya masa, bai sake tankawa ba, ya san menene shiru a wajen mahaifin nasu. Da haka ya miƙe ransa a matuƙar ƙuntace ya fice. Har ya nufa hanyar shashin su na samari ya fasa. Ƙirjinsa zafi yake masa, ji yake kamar ya saki kuka, amma ba zai iya ba saboda taurin zuciyar tsiyarsa. Sosai mutane ke kai kawo a cikin layin nasu. A halin da yake ciki baya buƙatar yin magana da kowa. Da haka ya ƙoƙarin juyawa zai koma ciki. Daga motar da tun fitowarsa idanunsa ya sauka a kanta, amma ya kau da kai aka danno masa hon. Kin juyawa ya har sai da aka sake na biyu da ambaton sunansa. Cak ya tsaya amma bai juyo ba har Uncle Yusuf da abokinsa Ahmad suka ƙaraso gare sa. Ka yi haƙuri. Kalmar da ta tilasta shi juyowa daga bakin Uncle Yusuf. Hannu ya basu ba tare da ya yarda ya kalle su ba. Uncle Yusuf ne ya marmashi da amsar hannun suka masa ba. Bayan ya gaisa da Ahmad da ke yar dariya saboda hararar da Uncle Smart ɗin ke masa ƙasa-ƙasa. Idan ban takura da yawa ba, ina son mu yi magana, please Smart Mawashi. Karan farko ya ɗan ɗago idanunsa da har yanzu suke da damuwa. Ya duba Uncle Yusuf mai maganar. Kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Uncle Yusuf ya sake murmusawa da faɗin, please. Ba shi da yanda ya iya, dole ya amince masa, sai dai maimakon cikin motarsa da ya buƙata su je, a nan cikin sonan gidansu suka zauna saman bench. Shiru na wasu mintuna kafin Uncle Yusuf ya nisa. Jiya na dawo na samu takarda da key ɗin mota a hannun sakatariya ta Aliyu. Sai dai ban gamsu da bayanin da na gani a rubuce ba. Shi yasa na ce Ahmad ya rako ni na zo da kaina. Ya ƙare maganar idonsa a kansa alamar son jin amsa. Na ajiye aikin ne kawai. Ya faɗa cikin dakewarsa. Ko me yasa? Ahmad ya tambaya cikin kafe sa da idanu. Kansa ya jinjina yana ɗan fuskar da iska, sai kuma ya dubo Uncle Yusuf ɗin. Maimakon Ahmad da ya tambayar, saboda ba zan iya ba Alhaji. Ni mutum ne da ba komai a zuciyata ke iya ɗauka ba, duk da na kasance talaka mai nema. Haka ake so duk mutum na ƙwarai ya kasance, Aliyu Haidar. Amma har yanzu baka faɗa man dalilin ba. Murmushi ya saki mai ciwo a karo na farko. Ya ɗan dubi Uncle Yusuf ɗin sai kuma ya ɗauke kai. Me ya amfanin maimaita abin da ba shi da muhimmanci ko ya wuce, Alhaji? Kawai dai na ajiye shi kenan ya wuce. Na san insha Allahu za ku samu wanda ya fi ni. Ni kuma zan tara gaba, mai bi abinci na ba a nan yake ba. Na san ba za ka jura ba kamar na baya da suka shuɗe, domin kana da bambanci da su, sai dai irin ka na jima ina fata ne kuma. Dan kai kaɗai ne za ka iya da ita har ma ka tankwara ta. Har yanzu na san baka san ni wane ne ba Aliyu Haidar, sai dai ka sani ban nema ka min wannan aikin ba dan kana buƙatar aikin da kuɗi zai shigo maka. Tun ran da na ganka wajen abokina yayan abokinka Ahmad, na ji a raina ka cancanta zama wani ɓangare da zai jagoranci haska wata fitila ta rayuwarta. Ita ɗin a fanɗare take tabbas, a haka ta tashi, shi ya sanya tankwara ta yi ma kowa wahala a cikinmu. A da kallon komai muke yi a bigire na ƙuruciya da tunanin wata rana za ta daina, sai dai ranar har yanzu ta ƙi ta zo. Ba mu san kuma ranar da za ta zo ba, ko kuma ta zo ne ta wuce ba tare da mun farga ba. Oho, na san kana da ƙanne mata, maybe ma har da yayyu. Ka san irin zafin da nake ji a raina ko da a kwatance, a kwatanta da a ce su ne, me yasa ba za ka gane ba ne? Yanda ya ƙare maganar a raunane cikin sigar tambaya ya sa Uncle Smart fesar da iska mai nauyi. A ɗan zafafe ba tare da ya dube su ba ya ce, in dai har ku da kuka haife ta, kun gagara tankwara ta, ni kuma ta kuke tunanin iyawa? Mahaifinta fa na raye, haka ma mahaifiyarta, sannan ga ku ku ƴan uwanta. Alhaji please ka yi haƙuri, ba zan iya ba fa. Ba na son raini, ba na iya jure saka kuwa, ba na son wulaƙanci ko ƙasƙanci duk da kasancewa ta talaka mai nema. Ina ganin kimar ka, dan Allah, kar ka bari mu shiga wata hanya da ba ita ta dace mu kai ba, dan alkhairi ya haɗa mu kuma ba zan taɓa na manta da kai ba. Dan kamun abin da mutane da yawa ba su man ba na alkhairi, ka gaida gida. Yana gama faɗa ya miƙe, dakatar da shi Ahmad ce kamar ba zai tsaya ba, sai kuma ya dakata tare da juyowa. Miƙewa shi ma Uncle Yusuf ɗin yayi yana ɗan murmushi. Hannu ya kai ya dafa kafaɗarsa, shi kenan na fahimce ka, kuma na gode sosai.
Ina son mutum irin ka mai tsayawa akan ra'ayinsa da riƙe mutuncinsa. Zan jima ina jin raɗaɗin rabuwa da kai, Aliyu, amma dan Allah ina roƙon alfarmar ka zo ofis ko zuwa gobe ne domin amsar haƙƙinka, kuma ba na son ka ce da ni a'a. Baki ya buɗe zai yi magana, Ahmad ya dakatar da shi. Dan Allah kar ka ce a'a, Smart. Ban san ka da musu ba, kar ka fara akan yayi Yusuf. Sannan ka yi nazari akan roƙon da ya maka. Na san kana da damar taimakonsa. Hararar da ya ɗan balla ma Ahmad ɗin ce ta sa shi yin ƙaramar dariya ba tare da ya ƙarasa ba. Ɗauke idanunsa ya da faɗin, shikenan, insha Allahu idan na samu lokaci zan je, amma kai ma ka san kawai dai dan ta yaya boss ne wallahi. Na sani mawashi. Yaya boss kuma na godiya da wannan karamci. Bai ce komai ba sai murmushi da Uncle Yusuf da ke sauraron sai har cikin rai ɗabi'un yaron burge sa suke yi matuƙa. Yana son ganin mutum mai nutsuwa, musamman matashi kamar haka. Ba irin matasan yanzu da shege rawar kai yema mafi yawan suka tutu ba. Har mota ya masa rakiya, bayan wucewarsa sai ya ji ya kasa komawa cikin gidansu. Dan bai san da wani irin harshe zai ma amma bayani akan sake rasa wannan aikin ba shi ma. Duk da dai jikinsa ya ɗan sanyi da kalaman Ahmad na ƙarshe, amma dai bai yanke hukunci ba na sake amsar aikin har yanzu. Sai dai in ya tuno bayanin Abba yakan ji faɗuwar gaba. Tabbas ya san wane ne abbansu, san baya magana biyu. Mutum ne tsayayye da idan ya ce i to i ɗin ne da har ransa, idan kuma ya ce a'a to a'a ɗin ce fa. Da ƙafa ya bar cikin anguwar tasu, rashin abin yi da sanin ina zai dosa ya sa shi miƙewa a titi ya ta tafiyarsa kawai. Ya yi tafiya mai nisa da bai san ina yake jefa ƙafa da ɗaukewa ba. Ya fahimci kamar bin sa ake yi a baya. Tsam ya yi na tsarguwa tare da tsayawa, sai dai abin mamaki babu alamar wani tare da shi a ƙafa, wanda ke akan mashin ma da napep babu alama, haka na mota. Dakewa ya ci gaba da tafiyar, still dai ya sake jin tabbas akwai mai bin sa. Yanzu kan bai jiyo ba sai ya yanke titin ya shiga cikin wani layi. Ya ɗan yi nisa da layin sosai ya samu rumfar wasu masu kayan kafinta. Ya ɗan dakata cikin dabara kamar mai gyara igiyar takalmi. Ta cikin miro da aka jingine ya hango wasu samari biyu, sai dai suna ɗan waskewa cikin ɓadda kama. Hakan ya ɗan bashi mamaki. Dan shi dai a rayuwa duk da yana da tsatsauran ra'ayi bashi da abokin faɗa. Ci gaba da tafiyar don son gane iya gudun ruwansu ba don ya san sirrikan layukan inda yake ba. Sai da suka je ƙarshen layin sosai ya fahimci akwai matsala. Ya ɗan ji wani abu a ransa amma sai ya dake. Wata hanyar da yake kyautata zaton za ta ɓulle sa da titi ya bi. Sai dai yana shan kwanar tsukin wajen suka samu nasarar rufe sa a ta gaba da bayansa. Ɗaya bayan ɗaya bisu da kallo har ya sauke akan napep ɗin da aka faka a gabansa. Cikin dakewa da ambaton sunan Allah ya ce, "Ku kuma fa, za ka sani amma ba a nan ba." Ɗaya ba shi amsa cikin gatse da nuna masa bindiga da ke soke a ƙugunsa. Bindiga bata kasance a bar wasa ga kowa ba, duk ƙarfinka da taurin kai a duk inda mai ita ya kasance shi ke zama a saman ƙarfin ikonka. Da haka ya shiga napep ɗin zuciyarsa na saƙa masa abubuwa masu yawa game da mutanen. Biyan da suka dinga bin sa ne kawai suka shiga gefe da gefensa. Mai napep ya ja suka fice daga layin. Sai da suka fita gaba ɗaya wanda ke gefen hagunsa ya jefa masa wani kyalle a fuska. Da sauri na kusa da shi ya kama ya ɗaure masa idanu, yayin da wanda ya fara jefa kyallen ya ɗora masa bindiga a gefen ciki ta yadda bai isa motsawa ba. Duk da ya sake firgita haka ya dake a zahirance. A baɗini kuwa yana mai ambatan sunan Allah. To fa, su kuma waɗannan daga ina? Wayyo Uncle Smart ɗinmu.